A kan jikin Imam Hussein. Yana so a yi sukuwa, yana so a yi hawan daba akan jikin Imam Hussein. Kuma haka aka yi. Duk mun karanta sunayen waɗanda suka yi wannan aikin ko a wajen zaman mu da wanda muke a nan gurin. Bayan nan suka cire kawukan, suka dinka rububin kai, suna cire kawukan jikokin manzon Allah har da na yara da kowa da kowa, suna cakawa a jikin mashi. Saboda shi Yazidi ya masa alƙawarin cewa idan duk wanda ya kawo kai da ɗan manzon Allah to kyautarsa daban. To haka suka kwashi wa'annan kawuka suka nufi garin Kufa. Kamar dai inda za ku ga sau da yawa 'yan tamsiliya suna nunawa ɗin nan. Wato kan Imamu Husaini shine a gaba, sai kuma sauran kawuka na 'ya'yan manzon Allah suna bi, sai sauran kawuka na sahabban Imamu Husaini suna bi, sai kuma sauran iyalan manzon Allah mata da yara ƙanana an ɗaɗɗaure su suna bi. An ce har sai da aka ba da cin hanci, har sai da su iyalan manzon Allah suka ce wayannan kawo kan a gabanmu sun ma fi wannan azabtar da mu da kuke yi raɗaɗi. Suka ce me za a ɗan baku, me za a baku tunda ba ku san Allah ba, sai ku mai da kawo kan bayanmu, sai ya zama muna gaba ba ma ganin kawo kan. Aka ba su kuɗi sai suka yadda suka yi wannan canjin. To daga nan daidai lokacin da za a shiga Kufa, sai sarkin Kufa Ibn Ziyad sai ya sa aka yi shela, aka yi shela a gari, ya ce kowa a rufe kantina, a rufe shaguna, a rufe ma'aikatu, a fito a taya sarki murna ya ciyo ribar yaƙi. Saboda haka kai ka ce ranar sallah aka taru, aka yi dandazo, aka cika hanya ɓarya da ɓarya, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye. Ka gane aiko? Ana jiran za a kawo wa'annan kamammun da aka ce sarki ya ciyo ribarsu. Ile ku haka aka yi, ana fara shigo gari aka fara hango kan jikan manzon Allah Imamu Husaini. Mutane suna tafi, suna fito, suna ihu. Wayannan mutanen ba kar ku ce wai kafirai ne. Aha, suna yin sallah, suna yin sallah. Sun ce su ma al'umma annabi ne su ma. Saboda haka aka tinkaro. To sai da Ummu Kulsum abin da ya tayar mata da hankali shine duk 'ya'yan manzon Allah mata an cire hijabin, ba su da hijabi. Saboda haka tunda aka tinkaro gari ta fara ta daga muryarta ta fara yin magana, tana cewa ya ku jama'a ku rintsa idanuwanku. Ta ce kun san mu kuwa? Mu ne fa 'ya'yan Muhammadu Rasulullahi fa, mu ne fa waɗanda da mu ne Allah ya shirye da ku fa, mu ne 'ya'yan Ali dan Abi Talib, mu ne 'ya'yan Sayyida Fatima. Yanzu za ku so ku gan mu a haka, ku gan mu ba hijabi? To sai wasu suka fara dan shiga hankali suka ce a ha 'ya'yan annabi kuma? Saboda mun gaya muku dama an riga an yaɗa ƙarairayi, an ce ma wai 'ya'yan annabin sai Yazid ne 'ya'yan annabi. To wannan ne ya fara dan jawo hankalin waɗansu. An ce sai wasu mata suka zura a guje gida, suka ringa ɗebo hijabai, suka zo suna bawa jikokin manzon Allah suna rufe jikinsu. Wasu kuma suna kawo abinci, gurasa ko ruwa, suna cewa ga sadaka. Sai da Ummu Kulsum ta ce kar ku karɓa, ba ku san mu ko su waye ba ne, mu jikokin annabi ne, ba ma cin sadaka. An wani in yaro ma ya dan sa a bakinsa sai a fitar a ce tofar, mu jikokin annabi ne, ba za mu ci ba. Sai jama'a suka ce a jikokin annabin ne kuwa, tunda kowane musulmi dama ya san da wannan. To daga nan sai suka dan fara shan jinin jikinsu kuma. Sai aka zo wani guri aka jingine kawuka, sannan aka zube jikokin manzon Allah kamar yadda ake bayi idan an kamo su. Sai jama'a suka taru, an ce a gurin a masallacin Kufa ne. Masallacin Kufa shine babban masallacin Juma'a wanda yake kusa da gidan sarki, kamar yadda a garuruwan musulmi aka saba yi ɗin nan. Aka jingine kawukan jikokin annabi da aka caka su a mashi, Sannan kuma aka zube wa'annan da aka kamo jikokin manzon Allah. To sai jama'a suka taru suka cika gurin, suka yi maƙil. Wasu har yanzu suna munna cewa sarki ya ciyo ribar yaƙi, saboda ba su san me yake faruwa ba. Waɗansu kuma bakinsu ya yi shiru, an gane aiko, ba sa murna, amma kuma wai suna jin cewa wai su suna da rauni, ba abin da za su iya yi. Sun yi jungun-jungun suna kallon jikokin manzon Allah a hannun sojojin Yazida a daddaure. To daga nan ne sai da Zainab, amincin Allah ya tabbata a gare ta, aqilatu bani Hashim, wato ainihin mai zurfin hankali ta gidan Banu Hashim, daga nan ne wato ainihin ta hau kan wani guri ta taka, ta kalli mutane ta ce ku saurara, ku saurara, a daina hayaniya haka. Sai wuri ya yi tsit ana saurarenta. To sai ta karanta wannan huɗubar mashahuriya. Zan ɗan faɗi wani abu daga ciki ko da ba gaba ɗaya ba. Ta ce ya koma abota yaudara mayaudara. Ta ce a tabukun, yanzu kuma kuka za ku yi? Wayannan da nake gaya muku cewa sun fara ɗan gane suwa aka yi wannan ta'addancin, an ce jikokin annabi ne, wai sai suka fara yin kuka, kuka suke yi, kuka suke, an kashe Imamu Husaini, ga 'ya'yan annabi an kamo su an cire musu hijabi, wai suna yin kuka ne. Ta ce a tabukun, yanzu kuka za ku yi? Fala raqa'atid dim'a wala hada'atir ranna. Ta ce kada Allah ya sa hawayenku ya tsaya, ku ta kuka. Ma'ana kukan ba zai muku amfani ba. Kukan nan da za ku yi bayan kun yi sakaci an yi wa Imamu Husaini abin da aka yi masa, kun yi sakaci ga mu an yi mana abin da aka yi mana, kun ƙi yin komai, kuna jin ba za ku iya ba, to kukan da za ku yi ku ta yi ba zai muku amfani ba duniya da lahira. Inna ma masalukum, ta ce ku ɗinnan yanzu misalin ku bai wuce misalin Allah te na qadad gazlaha, wadda take warware saƙarta, min ba'd quwwatin ankafan, bayan ta yi saƙa ta yi saƙa, wata mata ce in ta yi saƙa ta yi saƙa, maimakon ta kai kasuwa ta sayar ko ta amfana da wannan saƙar, sai kuma ta warware. Ta ce to misalin ku kenan, kamar wato ainihin duk aikin ku na kirki na baya da kuka yi, da sallar ku da azumin ku da hajjin ku da jihadin ku da cewa kuna son Imamu Husainin da kuka faɗa a baya, to duk ya warware, ba shi da amfani yanzu, tun da gashi an cutar da mu ba ku yi komai ba. Haka ta gaya musu. Tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum, tace ku ɗinnan kawai abinda kuke rantsuwar ƙarya kuke yi. Ala, tace ku saurara ku ji. Wa hal fikum illa salif, tace ku ɗinnan wato misalin ku bai wuce wato ainihin as-salafu wan naqaf wa lamqul ima'i wa gamzatil a'da'i. Tace ai duk abin da kuke, tace shirme kuke yi, wannan kukan da kuke yi, tace duk bai wuce kamar irin wato harara ko umbola da Bahaushe yake cewa ta cikin riga ba. An fahimci wannan maganar ko? Tace wannan ihun da kuke da wannan kukan da kuke yi, tace aikin banza ne, aikin wofi, kamar harara ne a cikin duhu ko kuma mai umbola a cikin riga. Tace ba ku wuce wannan abun ba, ba shi da amfani abin da kuke yi. Tana nufin za ku iya yin wani abu dangane da kare Imamu Husaini tun da farko, amma ba ku yi ba, kuka zauna a gida, ko ba haka bane? Yanzu ga ma a hannun sojoji, duk gashi mutanen gari kun fito, za ku iya yin wani abu, amma kuna son jininku, kuna son rayuwarku, jininku ina da daraja, saboda haka ba za ku yi komai ba, kuka sun da kai kuna kuka. Ta ce kukanku ba shi da amfani. Ta ce ko kuma wato ainihin misalinku wato kamar bola ne. Haka ta ce musu, ta ce misalinku kamar bola. Me amfanin bola? Me amfanin shara? Ta ce taron ku taron shara ne kawai, ba ku da wani amfani. Ko kuma wato ainihin auka fidda alamar huda qaddamtum lakum lama qaddamat lakum anfusukum an sakhita Allahu alaikum Wa fil azabi antum khaliduna. Tace abinda kuka aikata na kin taimakon mu yayi muni, saboda yanzu gashi kun jawo Allah ta'ala yayi fushi da ku, kuma ku azaba za ku tabbata a cikin ta wato ainihin har abada, wa antum khaliduna har abada. Haka sai da Zainab ta kai musu. Dan uwa kan me nisa mana ko? Ka san mu makaranta mu sha mamaki? A'a, har yanzu ne ma da mu ake. An lura ko ba lura ba? Wannan bawan Allah jikan manzan Allah, Allama sai da Ibrahim El-Zakzaky, abin da aka yi masa bai yi kama da abin da aka yi Imam Hussein ba? Ya yi ko? Sahabbansa da suka dake a gyalle su ba su yi kama da sahabban Imam Hussein ba? Wayanda suka dake a filin Karbala? Sauran miliyoyin 'yan uwa da suka yi zamansa a gidansu ba su yi kama da mutanen Kufa ba? Magana ta gaskiya 'yan uwa. Idan har sai da Zainab tana gaya wa waɗannan mutanen da za su iya, ba su ne suka ciro kan Imam Hussein ba, su suna gari a zaune abinsu ne. Da farko suna cewa su masoyan Imam Hussein ne, ko ba lura ba? Suna cewa sun yi wa Imam Hussein bai'a, amma suna samun labari har aka yi wa abin da aka yi wa Imam Hussein abin a filin Karbala, kuma aka ɗaɗɗauro jikokin manzon Allah aka taho da su ga suna aka kawo su garinsu. Ka gane ai, wai kuma sai kuka suke yi, wai suna kuka sun shiga uku sun lalace. Ta ce ku ta kuka, kukan ba zai muku amfani ba. Anya mu almajiran malam Zakzaki ba mai kama da mutanen Kufa ba. Miliyan 20 fa ake cewa almajiran malam Zakzaki, duk muna ina? Sai mu zauna muna jiran sai wayannan azaluman sun yi masa abin da za su yi masa, sannan mu sa bakar riga mai ta kuka irin na mutanen Kufa? Haka za mu yi? Magana ta gaskiya fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine halin da muke ciki ɗan uwa. Ita wannan huɗubar ta Sayyida Zainab tamkar da mu take dama. Ta kwatanta su wato ainihin ita yanzu Sayyida Zainab ba ma tana magana wa'anda suka kisan bane, wa'anda ba su taimaka Imam Hussein ba da su take, wa'anda suka yi zaman sa a gida da su take, wa'anda suka warware bai'a da su take, ba da wa'anda tukunna ma suka kashe Imam Hussein ba. Ai da ma su ba a magana su mala, ko ba haka ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine halin da ake ciki yan uwa. Akwai tashabuhi, akwai kama, saboda haka amma lokaci bai kure mana ba, akwai yiwuwar gyara. Abin da muke cewa shine idan muka tashi a tsaye mun fi ƙarfin wayannan mutanen masu ƙoƙarin kashe malam Zakzaki. An fahimta ai ko? Mun fi ƙarfin su wallahi. Mun sha faɗa, mun sha nanatawa, idan yan uwa muka tashi muka ce ba mu yarda a yi malam Zakzaki abin da za a yi masa ba, mun fi ƙarfin su. Kuma kaddara ma cewa sai muka tashi din sai suka karkashe mu, dan Allah ba mu samu uzuri ga Allah subhanahu wata'ala ba? Ai mun samu uzuri ga Allah subhanahu wata'ala. Sai da Zainab ta ci gaba da hudubarta, tana cewa a tabkun wa tantahibun, kuka kuke yi kuna rusa ihu. Ai wallahi, tace wallahi na rantse da Allah, fabuku kafiran, ku kuka mai yawa, wadhaku qalilan, dare ku kaɗan ce. Tace ku ta yi, ba ku da raguwar dariya sai ya kaɗan. Fala qad zahabtum bi ariha, tace kun ji kunya, kun tafka abun kunya na rashin taimakon zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walan tarhaduha, tace ba za ku iya wanke wannan abun kunyan da kuka yi ba, kun tafka abun kunya, ba za ku iya wanke ta ba. Bigasilin ba'daha abadan, tace wanke wanka ba zai wanke muku wannan wato ainihin ta'asar da kuka yi ba na zara ido aka cuce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa anna tarhaduna qatl salil khatim al-anbiya'i wa sayyid shabab ahli jannati wa malaz khairatikum wa mafza'i nazilatikum wa manari hujjatikum wa mudrati sunnatikum ala sa'a ma tazurun.
Malamai suka ce wannan magana ta Sayyida Zainab tana cewa ya za ku yi da wannan abun kunya, ai ba zai wanku ba har abada, yaya za ku iya wanke shi alhalin kun kashe jikokin annabinku, wato Imamu Husaini kenan, jikan annabinku, kun kashe shugaban samarin gidan aljanna, kun kashe wato ainihin mafakar zaɓaɓɓunku, kun kashe wato ainihin wa bu'udan wasu hukan ɗin nan ya zo a wani hadisi wanda manzon Allah ya ce ranar gobe kiyama wato ainihin za a zo da waɗansu daga cikin abokaina, ya ce na san su, amma in suka taho gurina a wurin da nake a gindin tafkin Alkausara, sai mala'iku su dinka korarsu da bulalar wuta. Sai na ce musu kai kai kai, ku dakata, wa'annan ai abokaina ne, abokaina ne. Sai a ce ya Rasulullahi, ai baka san abin da suka yi a bayanka ba, sun yi munanan ayyuka a bayanka. Baddalu wa gayyaru, sun baddala sun gayyara. To sai manzon Allah ya ce fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqan, ku can da su, ku can da su, ku can da su. To daga nan sai da Zainab ta ɗauko wannan, ta ce tunda dai a gaban ku za ku iya yin wani abu ba ku yi ba, aka kashe jikan manzon Allah, aka yi mana abin da aka yi mana ɗin nan, to fasuhuqan wa bu'udan wa suhuqan, ku yi can, ku yi can. Malaman tarihi suka ce wannan maganar yanzu ta dawo tana magana da sojojin da suke wurin makasan Imamu Husaini, ko kuma a'a, tana magana ne da duk gaba ɗaya ɓangare biyu, da sojojin da waɗanda suka kame hannunsu ba su taimaki jikokin manzon Allah ba. Saboda idan aka yi zalunci ba kai komai ba, a wurin Allah sunanka a zalimi. Ya kamata musulmi su fahimci wannan. Abin da yasa aka halakar da Banu Isra'ila kenan. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, suna kallon wasu daga cikinsu suna munanan ayyuka ba sa hanawa, sai aka halakar da su gaba ɗaya. Ashabu sabti sun kasu kashi uku ne. Kashi na farko suka ci gaba da yin su ɗinsu, kashi na biyu suka zama 'yan ba ruwansu, wai 'yan ba ruwansu, kashi na uku suka zama suna wa'azi. Da Allah ta'ala ya tashi halakarwa sai ya halakar da kashi guda biyu, da 'yan ba ruwansu ɗin da suka don ba 'yan ba ruwan ma a wurin Allah ta'ala, sai aka halakar da masu yin su ɗin da waɗanda suka ce su ba ruwansu wai. Sai aka tseratar da waɗanda suke hanawa. Hakanan kuma idan kuka lura da tarihin Annabi Salihu da taguwarsa, Ƙuddaru shi kaɗai ne ya je ya soke taguwar nan ko? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Me yasa bayan Ƙuddaru na shi kaɗai? Saboda shiru suka yi sauran. An lura da wannan ko? Abinda aka yi wa Imamu Husaini, mutanen Kufa sun yi shiru, alhalin za su iya yin wani abu. Saboda haka sai ya da Zainab take cewa gaba ɗayanku kun yi asara, kun taɓe. Allah mai girma. Ƙur'ani yana hukunci bai ɗaya ne tsakanin azzalumai da waɗanda suka zara wa zalunci ido. Saboda haka ita ma sai da Zainab sai ta yi kuɗin goro tsakanin waɗanda suka kashe Imamu Husaini da waɗannan mutanen na Kufa waɗanda ba su yi komai ba bayan da sun yi wa Imamu Husaini bai'a, suka zara ido. Kun san cewa a Kufa sai da aka samu wato ainihin kimanin mutum 100,000 waɗanda suka yi wa Imamu Husaini bai'a ta hannun Musulmi bin Aqil? Haka malaman tarihi suka ce. Ƙabilu daban-daban daban-daban daban 150, kaman a ce manyan abin nan, kaman a ce hakimai na garuruwa daban-daban 150, sannan kuma mutane daban-daban daban waɗanda suka ɗora hannunsa akan na Musulmi bin Aqil sun yi bai'a, su kuma ana batun 100,000 ne. Amma sai ga mutum 40,000 sun tara Imamu Husaini a filin Karbala, sun yi masa abin da suka yi masa, su kuma suna gida abinsa a zaune. An lura da wannan bala'in ko? An lura da wannan? To shi yasa sai da Zainab ce musu wannan kuɗin goro din. Ka gane aiko? Ta ce wa khasiratis safqa, ta ce wannan abin da kuka yi ya wato an tafka asara, an faɗi kasuwancin da kuka yi ba ku ci riba ba.
Wa bi'tum bi ghadabin min Allah, yanzu kun juya da fushin Allah subhanahu wata'ala. Wa duribat alaikum zillatu wal maskana, tace yanzu kamar inda aka buga wa Yahudawa azilla wal maskana, to kuma yanzu kun zama a cikin sa kenan. Azilla kaskanci, wal maskana wato ainihin fatara da talauci. An lura da wannan ko? Fatara da talauci. Wato tunda kuka zura ido aka kashe dan annabin Allah, to za ku ci gaba da rayuwa ku mutanen Kufa cikin kaskanci da wulakanci da fatara. Haka sai da Zainab ta faɗa. Sai da Zainab ta ci gaba da cewa wailakum, kai canku, ya ahlal Kufa, ya ku mutanen Kufa. Akabidin li rasulillahi furaitum, yanzu wato ainihin a hantar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Husaini kenan, su kuka kunyata haka. Ka gane ai. Wa ayi karimatin lahu abrastu, wa ayi damin lahu safaktum, wa ayi hurmatin lahu intahattum. Tace yanzu shi kuka ciwo mutunci, manzon Allah kuka ciwo mutunci, manzon Allah kuka tozarta haka, yanzu shi kuka yi wa iyalansa haka, yanzu jininsa kuka zubar. Laqad ji'tum shay'an idda, ko kun zo da ta'asa, kun zo da ta'adda. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqul ardu wa takhiru jibalu hadda. Wannan ta'asar da kuka yi saura kaɗan sama ta rikito. Kashe jikan manzon Allah da cin zarafin iyalan manzon Allah ya sa saura kaɗan sama ta rikirkito. Laqad ji'tum biha, wato ainihin ku ne kuka yi wannan ta'asar. Afa ajibtum an qadarati sama'a daman wal azabul akhirati akhza wa antum la tansuruna. Tace mamaki kuke yi saboda kun ga wai sama tana yayyafin jini? Eh mana, lokacin da aka yi waƙi an Karbala, tun a filin Karbala an yi yayyafin jini, da hadari ya haɗo sai sama ta jajawur, maimakon ruwa sai jini idan ka zubowa daga sama. Wasu malaman suka ce a'a, a wurin da take wannan maganar ne ma sama ta haɗe, tana magana kawai sai sama ta canza, sai ta zama ja, sai aka fara ruwa kawai sai ya zama yayyafin jini ake yi. Shine ta wannan saja'i din ta faɗi wannan magana. Ta ce ma sai kowa iya haka aka ɗaura hannu aka ana ja inna lillahi, yanzu gashi nan ma ruwan jini ake yi. Ta ce afa ajibtum, mamaki kuke yi an qadarati sama adaman saboda wai sama ta yi ruwan jini? Me abin mamaki? Wala azabul akhirati akhza wa antum la tunsaruna. Ai azabar lahira ita ce ma tafi kunyata ku, tana nan tana jiran ku, wa antum la tunsaruna, ba wanda zai taimake ku. Sai da Zainab, barin tafi da gudu, zan so in karanto mana wa'annan bai. Jikokina, kun taimaki zuri'ata, kun taimaki Imamu Husaini. In manzon Allah ya tambaye ku me za ku ce? Ma za sana'atu bi ahli baiti wa auladi wa makramati, ya kuka yi da ahalin gidana da 'ya'yana da waɗanda nake girmama su? Minhum usara wa minhum durruju bi dami, kashe su kuka yi kuka kakkama su, wasu su gasu nan a cikin jini male-male, haka kuka yi musu. Tana ce musu idan manzon Allah ya muku wannan tambayan ya za ku ce musu? Eh? In ya tambaye ku ya ce ahalin gidana ya kuka yi da su ne? Kun kakkama su ne, kun ɗaɗɗaure su, kun zub da jininsa gasu nan a cikin jini male-male. To ma kana zaka jaza'i izina sa'ata lakum a takhlifuni bi su'in fi zawi rahimi. Idan manzon Allah ya ce muku ice wannan yanzu shine sakamako na musuluncin da na kawo muku, taimakon ku da na fito da ku daga wuta na sa ku a aljanna, in ku har kun yi imani da gaske, yanzu wannan addinin da na kawo muku na mai da ku mutane bayan da kun zama dabbobi, to sakamako na kenan yanzu. Yanzu ladan da kuka biya ni kenan? Eh? Yanzu irin wato wakilta ta da kuka kenan a cikin zuri'ata. Inni la akhsha alaikum an yahulla bikum misl azabil ladzi auda ala irami. Tace to wallahi ina jin tsoron wato ainihin azaba ta sauka akan ku mutanen nan, irin azabar da ta sauka akan Irama zatul Imad.
Ta ce to irin wannan azaban nake ji za ta sauka a kanku. Ƴan uwa, ba ina so in kai ku da nisa ba ne, ina ce inda suka yi masa ɗin ma ba da su muke magana ba yanzu. Mu da muka yi masa bai'a, me muka yi? Wannan shine abin da za mu ɗauka darasi. Kar mu zama irin mutanen Kufa. Kun ji abin da mutanen Kufa suka yi, kuma kun ji abin da Sayyida Zainab ta faɗa musu. To kar fa mu zama irin wayannan. Wajibi ne mu tashi tsaye mu aikata wajibin mu dangane da wannan bawan Allah. Idan da na san akwai lokacin da aka yi a baya, idan muna cewa Malam Zakzaki ma ba shi da lafiya, wasu na cewa a daina faɗa. Akwai masu cewa a daina cewa Malam Zakzaki ba shi da lafiya, a daina faɗa. Ka gane ai. Sam sam kar a ce ba shi da lafiya. Har sai da Malam Zakzaki da kansa ya waya da ɗansa ya ce ba shi da lafiya. Ko ba haka ba? Sannan wannan magana ta ɗan kau aka daina. Amma da mun sha faɗa a ce ku daina faɗa. Mukan ce wayannan azzaluman so suke su kashe Malam Zakzaki. Ana cewa ku daina faɗar wannan magana, ba daɗi, bai halasta ku dinga faɗa ba, kaza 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 kaza. Har sai da Malam Zakzaki da kansa ya faɗa shi ma. Ko ba haka bane? Kuma har yanzu a wannan yanayin ake. Yana cikin matsananciyar rashin lafiya, kuma wayannan mutanen kullum ƙoƙarin kashe shi suke yi. Har yanzu Malam Zakzaki ba shi da lafiya. Har yanzu da harbi a ƙafarsa, da harbi a hannunsa, da harbi a fuskarsa. Ko ba a lura ba? Har yanzu da hawan jini a jikinsa, da cholesterol a jikinsa. Har yanzu idansa akwai barazanar cewa wani abu zai iya samun ragowar idansa ƙwaya ɗaya da ya rage. Har yanzu yana fama da ciwon haƙori mai tsanani. Dukanmu nan mun san me ake cewa ciwon haƙori. Kuma sun hana likita ya gan shi, likitan da ya dace ya gan shi. Kullum ƙoƙarin su kawai su ga bayan malam bawan Allah nan. Mu kuma muna gidaddajin mu, shikenan. Shikenan muna gidaddajin mu tare da iyalanmu. Anya, anya ba mu kama da mutanen Kufa ba. Abin da fa za mu iya yi shine kawai mu fito kan titi mu ce a saki Malam Zakzaki, ko akwai wani abu? To yanzu a ce wannan ma ya gagara. To yan uwa a saurara. A saurara. Wannan satin da muke zuwa, da mu za mu shiga, to sati ne na Sayyida Zainab. An gane ai ko? Sati ne na Sayyida Zainab. Shi yasa ma a ƙasashe daban-daban na duniya ana ware wannan satin da za a shiga a matsayin makon Sayyida Zainab. Kamar yadda kuka ji kaɗan daga cikin bayananta ko? Da irin zaluncin da aka yi musu. Lokaci guda kuma a wannan makon ne za su mai da Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki wannan kotun ta je kana yi ka. Wannan kotun ta je kana yi ka. Za a sake zuwa ranar Alhamis mai zuwa. An gane wannan saƙon ko? Saboda haka babu shakka, wato ainihin duk wanda yake da dama, kuma Allah shi ya fi ka sanin kanka, to ba a ɗauke masa shiga Abuja ba. An gane wannan ko? Ka tabbatar ka shiga Abuja. Idan har wani uzuri wanda zai zama karɓaɓɓe har ga Allah ya hana ka shiga Abuja, to ka tabbatar ka taimaka wani ya shiga Abuja. In kana da hali ba kai kaɗai za ka shiga Abuja ba, wato ainihin ka iya gamsar da aƙalla mutum uku, cewa ne gamsarwa, ka gamsar da su, ka gamsar da su da bayani, ka gamsar da su da irin taimakon da za ka yi musu. Mu shiga Abuja iya shiga. Idan mun shiga an so samu ne mu zauna, mu ce sai an saki Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Bayan wannan abin da za mu yi, akwai abin da za mu iya wanda ya fi wannan? Kar ka ce mun ai za su kashe mu. Kar ka ce mun ai za su zub da jinin ku. A suka zub da jinin ɗan manzon Allah ma, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ma ba mu tsaya mun ce ba mu yadda ba, wato ainihin za mu mutu ko ba za mu mutu ba? Za mu mutu ko ba za mu mutu ba? To idan muka mutu ranar gobe kiyama, wannan tambayar da Sayyida Zainab ta yi, sai manzon Allah ga mu gashi misali ya tambaye mu, ya ce yaya kun taimaki jiko, an kashe jikoki na a zamanin ku, an kashe bayan Allah, an yi kaza, an yi kaza, me kuka yi? Sai mu ce wallahi ba mu samu dama ba dai, ana dan abubuwa dai haka, to wani lokacin ba ma samun labari, kuma dai da yake ana dan zuwa wani guri haka can da dan nisa nisa ba ma samun damar zuwa dai, shi yasa ba mu yi komai ba. Dan Allah haka za mu ce? Haka za mu gaya manzon Allah? Wannan fa tambayar Sayyida Zainab ce take yi. Sayyida Zainab ce take yi. Saboda haka ƴan uwa, wannan saƙon a yi ƙoƙari a yaɗa shi. Kaga dai ga lokaci wadatacce ko? Saboda haka a yi shiri, a yi shiri, a yi shiri. Mu yi tururuwa mu shiga Abuja.
Ka gane ai, mu sake nanata wa duniya cewa dole a saki Allama Sayyid Ibrahim.
Free, free Zakzaki!
Ko a saki jagoranmu ko kuma mai shahada, ko ba haka ba ne? Idan suka kashe mu, wato ainihin su kuma su rayu magani har abada. Za su rayu har abada ne? Saboda haka wannan shine saƙonmu. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a tafarkinsa madaidaici. Allah ya gaggauta kwato mana jagoranmu. Allah ya amfani da mu wajen taimakon addininsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.